Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci wanda muke a filin wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Open Air Theater da ke nan garin Katsina Dukku. Karkashin jagorancin Alhaji Aminu Stan Dambe na Aminu Kaura Goje mai Alaba Rago, Alhajin Allah da Rasul, Alhajin ƙungiyoyin dambe. Alhaji, muna maka barkar nan lokaci.
Yawwa, ina muku fatan alkhairi.
To, aka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwa ɗaya ta ji kunya. Alhaji, ka daɗe kana faɗa gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Umar Radda.
Malam, malam.
Malam Dr. Dikko Umar Radda za ta karrama 'yan dambe da suka yi wahala a Katsina, ta ɗauke su aiki, ta ba su kuɗi. A wannan lokaci mun taru a wannan waje da zummar tabbatar da wannan al'amari. Abin da wasu za su ke ganin ƙarya ce, shaci faɗi ne, roman baka ne. Me za a faɗa dangane da wannan rana da muke da kai a wannan lokaci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya ba mu iko muke aiwatar da abubuwan da muke da ƙarfin shi da sa hannun shi, ko mutum bai sai komi ba sai dai ya zuba ido, in ma ya matsa ya mutu. Saboda Allah ya ba mu dama ya ara mana lokaci. Kuma kamar abubuwan da ke gabata, jama'a masu maganganun su na banza, wa'anda ba su iyawa ko ba su da hanyar da za a yi, ko kuma ƙila in an ba su suke riƙewa ba su ba yaran, ko ba su san inda za su anso masu ba, su suke wannan tunanin.
Na'am.
Ni da abin da kai da su Alhaji Aminu ka kai da wuta, in muka ce za a ba da, mun tabbatar da gwamnati za ta ba da. Sannan akan kare mutuncin Malam Dikko Umar da ba abin da ba mu iya yi.
Na'am.
Ko gwamnati bata biya ba, dama ai na huɗu na ce zan biya ni ko?
Zahiri.
Na ce ko bata biya ba, ba a kai Januwari zan biya.
Na'am.
To duk wanda ka sani ba iya 'yan dambe ba, duk wanda ya je wani wasa wanda ya samu wani abu wanda aka gaban mai girma gwamnan jihar Katsina ya ba kowa naira 200,000.
Na'am.
Wanda suka samu, wanda ma ya je bai buga ba, shi ma an ba shi wani abu, an tura masa da naira 50,000. Coaches an ba su nasu haƙƙi. Sakatare 1 and 2 an ba su nasu haƙƙi. Babu wanda yake bi, sai dai menene dan mistake ɗaya. An ba da bayanai na dukunkuna a Sport Council, ba a bambance nauyin ɗan dambe ba wanda ya ci da kuma wa'innan ƙwallo da ya ci. So shine muke bayar haƙuri, duba da ba su samu irin kuɗaɗen da suke tunanin za su samu ba. Amma dai duk wanda ya je an ba shi naira 200,000, wanda ya buga ya samu wani abu. Da wanda ya ci silver, da wanda ya samu bronze, da wanda ya samu gold, da wanda ya samu Duka an ba su 200.
Flat rate.
To wannan kuma sai haƙuri, tsari ne na Ubangiji, ba za ka tsallake tsarin ka ba.
Na'am.
Kuma kayan a ba su kuɗin dama last 2 weeks, duk wanda ka tambaya an tura masa da allowance su naira 20,000 20. So ko mun gode ma Allah mun cimma matsaya. January nan da za a shiga sabon season na ƙwallo, an ba da damar kansu a masu data capturing, sun zama halittattun 'yan wasa na jihar Katsina wanda gwamnati ta ringa biyan su naira 40,000 40. Amma damuwa guda ɗaya ce, muna so yaran nan su sani in kana aiki ba za ka iya kafa ka tafi ba, baka ɗauki excuse inda kake ba. Dole ka je ka samu wannan traditional sport. In za ka ma daɗe baka nan, ka gaya masa za ka je, in ka dawo ka je ka training ɗinka. In kuma za ka tafi ka je ka rubuta masa za ka tafi. Ba wanda za a hana ya wani abu ko je gidansa ko wani yan ƙwallo ba season na ƙara je gida ba, wani ma ana league ɗin zai je gida. To duk ana yi, ko ba hana ka zuwa wani wuri ba. In ka gana ka dan samu wani abu an yi magana da kai, iyaka ila ai jinga da kai sati 2, 3, wata ɗaya, haka je kai abin da kake so kai, sai ka je ka rubuta ma Sport Council. Abin da ake so in kana nan ka ringa attending training, kuma ka kaɗe ba kafa ka tafi, saboda yanzu fa kai government property ne, ba independent ba ne. Inda ka ga dama ka abu da kake so, dan wasan gwamnati ne. In ta ƙara albashi za ta ƙara ba, in aka rage ba zai ba, kasan gwamnati ba ta rage ba.
Yanzu da kenan dan wasa ya zama duk haƙƙinsa aka take, ko a ina gwamnati za ta iya bibiya me yasa aka yi masa kaza, domin ya zama mallakin gwamnatin jihar Katsina yanzu.
Ko ina ne. Ai duk inda ka in ka taɓa mu dan wasa sai mun ji dalilin mu. Saboda dan wasa ne na jihar Katsina. Ni ma sun fi ƙarfi na.
Na'am. A halin yanzu.
Amma to ya wuce da ni. Sport Council ce take da su.
Na'am.
Ko ban dambe za su zo sun zama ma'aikatan jihar Katsina.
Na'am.
Ko ban dambe 'yan wasan jihar Katsina ne.
Na'am.
Kuma su ne za su reno su, su kawo musu, kuma su ɗauki wancan. Ni sun fi ƙarfi na, ba wanda ni suke ba. Kai da ke faɗa ka zara wuƙaƙe kana cewa ba hagu alkansila ba a bari ya yawo, Jamilin Bangi ba a zuwa, to ni da kai ɗaya muke, ni ma ba nau ba ne, na gwamnati ne.
To shikenan cewa yanzu mu tafi kai tsaye wajen gabatar da wannan al'amari domin duniya ta gani ta shaida.
To alhamdulillah, yanzu ga kuɗi an zo da su. Bago alkansila.
To yanzu gashi nan za a gabatar da Bagon Alkansila domin ya amshi kyautarsa tukuici na wahala da yi wa jihar Katsina. Bagon Alkansila,
Ga kuɗin ka ₦200,000, sako daga wurin mai girma gwamnan jihar.
Na gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara buɗe, kuma Allah ya ƙara kai mu wata shekara
To Bahagon Ali Kansila, a halin yanzu muna taya kamar ka zama ɗan wasan jihar Katsina. A shirye kake da kare mutuncin jihar Katsina dukkanin wasan da ya taso?
Insha Allah, gaba da baya, cike da waje.
To masha Allah, muna godiya. Kuma Bahagon Jamilin Banginan shi ma zai karɓi wannan tagomashi na shi na alkhairi. Tabbas wannan abu dama addini ma an ci hal za'ul ihsan ila ihsan. Sun yi ƙoƙari, sun yi wasa wa jihar Katsina, kuma alhamdulillah Katsina ta biya su. Bahagon Jamilin Bangi, bismillah.
Ko ga saƙon ka daga wurin mai girma gwamnan jihar.
Na gode sosai, Allah saka da alheri, kuma Allah ƙara mu gona Katsina lafiya da tsawon rai. Mun gode sosai sosai da kyau.
Dama kai kana cewa kullum Katsina gidanka ce. To yanzu kuma gashi sun ƙara tabbatar da haka, sun ɗauke ka a matsayin ɗan wasa.
Na gode sosai, kuma na ji daɗi wallahi da wannan karrama.
To muna godiya. To ciyaman, alhamdulillahi, alhamdulillah, yanzu Allah ya tabbatar da wani al'amari wanda ko kuma ce da me za a kulle wa masu kallo sauran gani da wannan al'amari?
To alhamdulillah, ka san shi kullum idan Allah ya taimake ka, ka gode mashi, sai ka gode mai zai ƙara maka. Akwai sauran 'yan wasa guda biyu kamar Salaka da yake Lagos bai samu attending ba, ka san bai buga ba. Shine da samu ₦50,000, can sun bashi ₦100,000, ya samu ₦50,000 nan.
150,000 kenan.
150,000, kuma shi ma muna kyauta ya zo ya training saboda nauyin sa ya dawo nauyin da jihar Katsina ta ɗauke shi aiki. Sannan akwai ƙaramin nauyi ɗan gosha, yanzu kuna nan, shi ma Allah ya so zai zo karɓa haƙƙinsa. Sannan akwai abu na biyu, ka san shi da abin da ka sa gaba ba za ka yi kunya ba. Ba zan manta ba, ba zan manta ba, akwai ɗaya daga cikin 'yan damban da ya buga damban. Har baban shi yake kira na, wasu sun sa shi, wasu sun sa shi yana zagin mu. Testas na nan wanda ya turo man na ɓatanci da maganganu, ɗan shi ya yi wahala an ƙi biyansa kuɗin shi. To shi ma Allah so da muna so gaban duniya za mu ɗauki kuɗin shi mu bashi. Kuma muna da tunanin shi din za ka aiki kai da mai haƙuri, za mu bar shi ya je wata jiha ta ɗauke shi, za mu canza wani wanda zai iya haƙuri, wanda Allah zai kawo dama ya zo.
To ciyaman, kasancewa ai ku harkar jama'a kuke, an muku abin da ya fi wannan bana ta wannan, kuma gashi abu ya zo rashin haƙurin sa. Wannan ina ganin kamar ko ba hukunta shi ba zai zama cewa ya hukunta kanshi kuma ya kiyaye gaba.
Ba hukunci ba, rashin hukunci ba ne. Shi abin gwamnati yana da yadda damuwa. Za ka samu ƙila yau kasara abu ranar Laraba, sai ka sami ranar Juma'a. Ka ga an mutum zai kasa haƙuri cikin ku biyar, huɗu su yadda da ba a ba da aka ba su ba. Amma ɗaya ya ringa surutu har mahaifin shi na zagi. Amma dole ma ka yi magana da za mu iya uzuri, tunda shi yaron ba shi ba ne hito yayi. Kuma a duk da mahaifin shi ya zage mu, za mu kira shi mu sanar da shi kuma ya ce ai haƙuri. Eh, to wannan shi zai samu uzuri akan wannan.
To muna godiya ciyaman da wannan.
Ko muna jira ya zo mu bashi haƙƙinsa, duniya ta gani shine ɗan gosha. Babu abin da mahaifin shi bai gaya mana ba. To za mu jira ya zo gaban ku, ku zama shaidu, ko mu ɗauka mu bashi, kuma abin da muka bashi ku tura wa duniya, sannan a tura ma mahaifin shi. Kuma babban mutum ne ya mamu da abin da yake so, mun yafe masa duniya da lahira, ba za mu riƙe a rai ba.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, yana ta kasance kenan a rana ta musamman.
Sannan muna da babban bako na musamman, ɗan amanar Katsina, zai zo gidan nan yau ɗin nan ba sai gobe ba, wanda za a ci gaba da fafata wannan dambe na mashin da ya sa na mashin na solar system. Kuma yanzu haka Alasan Garko Bago 'yan sanda ya sauka yana cikin garin Katsina. Yayan Tarasa ya sauka yana cikin garin Katsina. Bahagon Zayani ya sauka yana cikin garin Katsina. Ali Kanin Bello yana kan hanya zai sauka cikin garin Katsina.
Lalle cewa muka ce ka san abin da ka
Insha Allah muna ci muna roƙo da Alasan, kuma gobe zai yi wasa da shi da Bahagon Yahayan Tarasa, dambansa na mashin wanda zai buga gobe idan Allah ya kai mu. Sannan kuma jibi idan Allah ya kai mu Laraba akwai ajo na Bahagon Yahaya, a nan za a yi damban na ₦100,000 kuma tsakanin Alasan da shi da Yahayan Tarasa.
To alhamdulillahi, ga cikon dan wasa na uku wanda muke jiran dakon zuwan sa, wato dan gosha, shi ma ya zo domin ya karɓi wannan kuɗi nashi a hannun Alhaji Aminu Nasa.
To alhamdulillah, kamar cikin 'yan dambe guda huɗu yanzu in mun ka ba dan gosha kuɗi ne, dogon koko bese shi ke da kuɗi wurin ₦200,000 kamar da gwamnatin jihar Kaduna ta ba da ababu. Sannan wannan shine wanda na yi bayani, dan gosha wanda bayani ya gabata. Wanda na ce har daga iyayensa na ringa samun ƙalubale, amma dai aka yaron zai kira na gaya mai zai ce ai haƙuri. Ba a yi da sanin shi an zarge ni, an mana duk maganganu da ake na ɓatanci akan na zalunce shi, ni ba taɓa cin naira wani. Gwamnati ba ta yin abu lokacin ne bai ba.
Allah bai yin abu lokaci ne babbar gwamnati. Sannan ita da abin da aka rubuta mata ba take ba ne take ba da. Sannan kamar yadda ne bayani a baya, dukkan su an ba su naira 200,000. Ku shaida jama'a duniya, Dan Gosha ga kuɗi na naira 200,000 na ba shi da hannu. Sannan satin da ya wuce na tura mai allowance na naira 20,000 na tura ma. To sannan ka sani an ɗauke ka aiki, in za ka tafi sai ka rubuta masu house ɗin. Zan ta in sati ɗaya ko biyu ko sati uku ko wata guda, kuma zan zo in jona training. Zan ta da daidai da gwamna in zai tafi hutu sai ya rubuta mu majalisa takarda, wanda kuma shi adda ƙarfin komi, duk abin da ya ce a jihar nan da ba za ta muke rawa ko shi zai bagari yana rubuta mu majalisa hutu sati ɗaya, sati biyu, sati uku, kuma ya dawo ya koma bakin aiki. Ka sani ba gamma kai gamma property. In wani kana takama kana cewa su Dan Gosha a nan take juya, so yanzu Allah ya taimake sun yi ƙari na nima sun koma da gwamnati sai da na gani. Kuma ko ina dambe ko ba ni dambe, kun zama 'yan wasan jihar Katsina. Ko ku zage ni, ko ku gode mani, ko ku tsine mani, ko ku iya bona ni dana muku dan Allah kuma da ƙoƙarin ku. Gashi nan ku kowane riƙe mutunci.
To Dan Gosha, me za ka faɗa dangane da wannan al'amari?
Na gode, na gode ce wa gwamnatin.
Ka ɗaga murya.
Ka ɗaga murya kai magana.
Na gode, na gode zan ce wa gwamnatin Katsina da gaba ɗaya, su Alhaji Aminu da Alhaji Abu da mai gida Gali, duka dai na gode, na gode zan ce musu, na gode sosai.
To yanzu an ɗauke ka wasa matsayin ɗan wasan damben jihar Katsina, duk wasa da ake tun daga in ma da Season Festival duka kai za ka je kare Katsina mutuncinta a wannan waje. A shirye kake domin fafata wannan lamari?
Allah ya yarda.
Da Gali Musa, sakataren dambe na jihar Katsina. Alai Gali Musa, alhamdulillahi, yanzu na Alhaji Aminu tabbatar mana da aikin alkhairi da alƙawarruka da aka ɗauka ƙarƙashin ofis ɗinka na sakataren dambe. Gwamnati ta cika, ta salama na yara kuma ta ba su ofa ta aiki. Me za a faɗa dangane da wannan rana a taƙaice?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce sai mu ƙara ma Allah godiya. Kuma shi kanshi wannan ciyaman namu na traditional sport, Alhaji Amin Nasta, shi ba ƙaramin jajircewa ya kan wannan abun ga. Saboda gaban shi aka yi da gudunmuwar da ya ba da, shi ya ba da gudunmuwa da shi da aminin shi, abokin shi Alhaji Abu Ladan. Mota suka hau daga nan har Ogun, suka ɗauki kuɗinsu, suka ɗauki ɗan wasa daga nan suka tai suka tadda mu Ogun da shi. Tun da Aminu ya je Katsina wai Ogun, bai taɓa kwantawa suka yi bacci shi da bawan Allah da Alhaji Abu Ladan. Sai da suka ga Allah ya hishe mu kunya, sun hidda Katsina suka kunya. To ba ƙaramin abu ba ne ba. Kuma duk wannan abun Aminu ba wajen kuɗi suka yi shi ba. A'a, sun san kowa ke bisa gwamnatin jihar Katsina. Sun tabbatar idan suka jajirce, su ma gwamnatin jihar Katsina za ta jajirce ta hita haƙƙin mutane. Saboda mai hita haƙƙin ce. Tun da muke hita harkar wasanni, ba mu taɓa hita harkar wasannin da muka samu ƙalubale ba irin wannan a wurin wasa, ba a inda gwamnati ta tura mu ba. To kuma Allah ya ruhu asiri, Aminin har buge-buge an yi da shi.
Aminu Nasta.
Aminu Nasta har buge-buge an yi da shi akan ya hidda Katsina State kunya. To kaga ba ƙaramin godiya za mu yi wa Allah ba, mu yi mashi godiya da shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Umar Dikko Radda, PhD. Saboda shi dalilin shi Aminu. Da ba shi ba ne ba, wallahi Aminu bai zuwa ba. Abinda Aminu za a bashi, duk abin da za a bashi yana da shi.
Gaskiya ne.
Kuma mutum ne mai in ya ce zai ma, zai ma, in bai yi bai yi, sai dai yana da hushi. Duk ɗan adam kuma ajizi ne. Ko ba kai ke ba? To na mu mai ajizanci.
To
Kuma duk abin da ake hidi gabana an ce haka na yaran mu za su su sha wahalar banza. Wanda ko allowance ɗin da aka ba yaran mu a nan wurin wasannin, kuɗaɗen da aka ba su, babu jihar da ta ba da kuɗin. Babu jihar da ta ba da kuɗin. Kuma saboda shi ne, saboda su waɗanda muka tai da su, kwaban su, kwaban gwamnati ba su ansa ba. In sun ansa, cewa suke a haɗa da nasu da 'yan wasan a raba ma 'yan wasa.
To shikenan ma Gali Musa, muna godiya, amma ka tambaya ta kusa da ko in ce tambaya ta ƙarshe. Ka daɗe kana jagorancin dambe, amma sai a wannan lokaci tare da Alhaji Aminu Allah ka lokacin da aka ba 'yan dambe ƙofa ta ake ta dindindin. Ya za ka bayyana farin cikin ka?
Ai ni gaskiyar magana tsakanina ga Allah, ko ƙane na ko ɗan da na yawa aka yi wannan abin, iyaka abin da zan ji daɗi kenan. Ni yau zan kwanta in yi bacci
Da ido biyu domin shari.
Kwarai kau. Ban tunanin zan ta yi wata jiha ta kalli yara mu ta ce haka nan kuke wasan banza. A'a, sun ke wasan banza. Saboda mu mun ga wahalar da suke sha. Su te ba ko sisi, Su je su buga wasan, sai an ga wasu. Akwai jihar da ke yaudarar su a nan arewacin Najeriya, ni na sani. Za ka ga jihar ta zo saura wata 2 ko 3, sai a kira yaro ya tura a mai data ƙarya, ya ji wannan alert ɗin. Su ba san cewa ɗan allowance ɗin da ake tattara ba ne ba, na wannan tahiya ake ba su. Ka fahimta? Sai a ce alert ake ba su, an ɗauke su aiki, da an dawo ba a sake biyan su.
To, muna godiya, Gali Musa.
Ni dai ina godiya ga gwamnatin jihar Katsina da ta hishe mu kunya. Ubangiji ya Allah, wannan gwamna naka da ka bamu, Allah ka tsare shi, ka tsare mana imanin mu. Allah ka tsare shi, ka tsare shi gaba ɗaya, ko ina ko ina kai 4 plus 4 plus 4 plus 4, 16 years.
Dukka go again kenan.
Yawwa.
Muna godiya.